Ashe za mu ga juna, ashe za mu gana, littafi na 88. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Ashe Za Mu Gana, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda kaf falon babu wanda ya ga laifin Anti Amarya, tunda dai sun yi mata abin da bai dace ba ne. A littafin da gabata, idan ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata. Tana gama magana ta ja tsaki ta miƙe ta bar musu falon, don ko kallo ma bata son ta dinga haɗa ta da su. A littafin da gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kaf falon babu wanda ya ga laifin Anti Amarya, tunda dai sun mata abin da bai dace ba ne. Saukowa daga kan kujera da Sagar, Sahil, Siji, Sudais, Salim suka yi suka tsuguna akan gwiwowinsu, haka su Farsama da Zoya su ma suka yi haɗe da folding hands ɗinsu alamar roƙo ko ba da haƙuri. Sudais ya soma cewa, "Asara, mun san iyayenmu sun cutar da rayuwarki sosai. Dan Allah ki yafe mana, ki yafe musu, kuma kowane irin hukunci kuka yanke musu sun cancanta da shi, domin dai su suka jawo kansu. Amma ku yafe musu dan Allah, domin in dai ba ku yafe musu ba, ba za su taɓa samun salama a rayuwarsu ba. Ki yi haƙuri Asara, ki yafe musu, kuma insha Allah dole za a yi musu hukunci kamar yadda Tajuddin ya yi alƙawari. Wallahi har kunya nake ji a ce waɗannan su ne iyayen mu, ma ba mu yi dacen iyaye ba, mu kam su Tajuddin sun fi mu dace." Saili ya faɗa cikin rauni. Ya Hafiza ke daga zaune akan kujera ne ya ce, "Ni kaina ji nake kamar ma ba ammu bace wacce ta haife ni, domin dai kaf cikin gidan nan babu mai irin wannan hali nata. Sun manta cewa akwai mutuwa da kwanciyar kabari. Wannan wani irin son rai ne da son zuciya. Ni ban damu ko da a jikina ko ki yafe musu ko kar ki yafe musu, wannan ne da ya dame. Damuwata shine dan Allah kar laifin iyayenmu da suka aikata ya shafe mu." Cewar Zoya, dan ita yanzu masifar haushin Ammu da Umma ma take yi. Ganin yadda su Sagar da girman su da mukamin su suka durƙusa har ƙasa suna bata haƙuri da neman alfarma a wajenta ne yasa ta kuka, domin sun yi matuƙar bata tausayi. Yau in kai ne ya zaka ji a ranka a ce uwar da ta haife ka ne take da wannan halin? Ga ma tsabar yadda kuka ya ci ƙarfinta ko magana ta kasa yi. Share hawayenta ta yi da zuciyarta ɗaya ta soma magana. "Umma da Ammu sun min abubuwa da dama, sun cutar da ni. Tabbas ba su san irin wahalar da na sha a wannan gidan karuwan ba. Bayan kun yi sanadiyar rushewar rayuwata, sannan kuka ci gaba da bina da manyan baƙaƙen kalamai. Babu komai, wallahi kun ci albarkacin su ya su wallahi har cikin raina na yafe muku duniya da lahira. Allah ya sa ku gane gaskiya ku daina aikata abin da kuka aikata a baya." Har ransu sun ji daɗin yafe musu da Sabriya ta yi sosai, suka gode mata. "Dan Allah ku tashi, bana jin daɗin yadda ku duka kuka sa gwiwoyinku a ƙasa. Za mu tashi, amma sai Uncle Hamid shi ma ya amsa mana da ya yafe musu, domin dai mun san Anti Amarya kam ba za ta yafe musu ba. Wannan kuma haƙƙinta ne," Salim ya faɗa. Tunda Asara ya faɗa ya ce, "Tunda Asara ta yafe musu, ni awa da zan ce ba zan yafe musu ba? Na yafe musu duniya da lahira." Hamdala suka yi, sannan suka koma wajen zaman su. Kowa na jiran jin abin da LTG zai ce, domin shine ma zai zartar da wani irin hukuncin da za a yi musu. Sai da ya kusa minti 10 kafin ya ɗago rinannun idanuwansa ya soma magana kamar wadda aka yi wa dole. "Na kasa yadda cewa matar da ta rene ni da kyawawan hannuwanta da kuma soyayya, ashe ta yi haka ne don ma cikar burinta. Yanzu wani irin hukunci na san zan yanke wa matar da ta kasance kamar mahaifiyata?" Ya tambaya yana kallon su kafin ya ɗora da cewa, "Kin nuna min soyayya, kin kula da ni, ashe ke yaudara ta kike. Wannan zunubin da kuka aikata hukuncin kisa ne cancanta da ku, amma ko dan albarkacin Sudais da sauran ƴan uwana da kuma albarkacin renona da kika yi, gobe zan gurfanar da ku a gaban kotu, za a yanke muku hukunci rayuwa a gidan kaso na shekara 4." Abu da yake jiran LTG ya gama magana ne ya ce, "Shin ko ka manta akwai alƙali a gidan ne? Ai babu buƙatar sai an wahalar da kai an je kotu. Ni Alƙali Ismail Bishara na yanke wa Huraira Yakubu da kuma Karima Muhammad hukuncin zaman kaso na tsawon shekaru 4 a gidan yari ba tare da kowa ya kai musu ziyara ba." Nan kowa jikinsa ya sake yin sanyi, amma fa banda yaran su, domin dai su hukuncin da aka yanke musu ya musu daɗi. In sun je prison sun sha wahala za su canza wannan hali nasu wanda suka aikata. A marairaice Sabriya ta ce, "Abu, dan Allah ina neman alfarma a wajenka da ka taimaka ka rage shekarun da ka ɗiba musu, yayi yawa, dan Allah, ba dan ni ba." Girgiza kai Abbi yayi da sai yanzu ma ya samu yayi magana. Ku dube ku.
Ku gani, ku duba ku gani abin kunya, wai yarinyar da kuka cutar ita ce take neman alfarma kan cewa a sassauta hukuncin da aka muku. Wannan ba abun kunya ba ne a gunku dan Allah? Saboda ita ba haka take ba, duk da yarinya ce karama amma tana da imani da tausayi a cikin ranta. Wallahi ku bi wannan rayuwa a sannu, duniyan nan wanda bai zo ba ma to tana jiran sa, ballantana kuma wanda yake cike ce zai aikata abun da ba daidai ba. Su dai kuka kawai suke yanzu sun ji wannan hukunci, saura wanda ma Fu'ad zai zartar musu, don sun san muddin suka fice daga wannan gida to tabbas sai ya zartar da hukunci da ya faɗi zai zartar a kansu. Daga waya Abu yayi ya kira 'yan sanda na kusa. Allah ya kyauta. Kai kuma Ismail, na ga yadda ka hasala, ban yadda ka furta wa Huraira kalmar saki ba, haka kai ma Mubarak, domin ‘ya'ya ba wasa ba. Haka suke zaune suka zauna, 'yan sandan nan da Abu ya kira suka iso, sannan suka shiga falo. Nuna musu su Umma yayi, 'yan sandan matan suka saka musu handcuff. Sai da ma suka je suka zo tafiya ne suka hango Assistant Commissioner of Police, cikin girmamawa suka sara masa, sannan suka fita da su Umma da ke kallon fuskar 'yan gida, babu ma wanda ma ya kalle su balle ma su ji wani tausayin su. Bayan tafiyar su da 'yan sanda suka yi sa su Ammu sosai Hajja ta yi ta sake musu nasiha mai ratsa jiki da tunatar da su azaban Allah ga wanda ya bijirewa umarninsa. Alhamdulillahi, an kawo ƙarshen Ammu Umma. Yanzu saura ƙarshen Fuad Abubakar Daula. Haka kowa ya watse domin dai soma kirayen sallar magariba, haka ma yasa suka shiga ciki domin gabatar da alwala. Waɗanda za su tafi masallaci su yi, waɗanda kuma za su yi sallah a nan sai su yi. Suna hanyar dawowa daga masallaci ne LTG ya dube su fuska babu walwala ko fara'a ya furta, "I'm sorry, they left with no option." Ya faɗa murya a sanye. Kar ka damu Bullet, abin da kai shine daidai. Duk wanda ya aikata ba daidai ba to a hukunta shi, wannan shine adalci a wajen waɗanda aka zalunta. Idan ana cewa za a dinga duba dangantaka, to fa adalci ba zai taɓa wakana a cikin al'umma ba. Kuma an dinga samun yawaitar laifuka da dama kenan. Amma in aka hukunta su za su zama misali ne ga 'yan baya. CG Sudais in ya faɗi maganar a lokacin. Haka ne ya Sudais. Su Umma sun cancanci hukunci akan abin da suka yi. Sai dai ni abin da ya ɗaure min kai shine ya aka yi Fuad yake da wannan labari. Duk kallon Sagar da ya yi wannan magana suka yi, domin kuwa maganarsa akwai ƙamshin gaskiya a cikinta. LTG lumshe gajiyayyun idanuwansa yayi na saƙon 30, ƙwaƙwalwarsa mai kaifin basira nan ya soma nazarin maganganun Sagar. Baya golden eyes ɗinsa ya juya a kansu. Muryarsa a tausashe furta, "Wait, idan har abin da nake tunani gaskiya ne, shine a lokacin da Umma da Ammu suka fito yin magana da mu, akwai abubuwa guda uku na ankara da shi a tattare da su. Amma ko kaɗan sai hankalina bai kawo min komai ba." Kamar yadda ya zuba musu idanuwansa, haka su ma suka zuba masa nasu idanuwa haɗe da kasa kunne don jin me zai faɗa, domin sun san ko kaɗan baya faɗar magana a banza ko kuma wanda bai da ma'ana. Hakan yasa suka mayar da hankalinsu a kan shi. Dama already su Abbi sun yi gaba sun shiga gida, iyayensu ne a waje. Ci gaba da magana ya time ɗin da Ammu da Umma suka fito, na ga yadda hannunsu yake rawa, ga kuma idanuwansu yana ɗan kyaftuwa da sauri, alamar akwai abin da suke ji tsoro, kamar dai yaro in ana masa barazana da duka ko bulala, to haka zai kasance yana yi. Haka kuma manya, sannan kuma zufa na tsatsafo musu a iya fuska a madadin goshi. Hakan ya tabbatar da cewa an yi blackmailing ɗinsu ne. Tabbas Fuad Daula ya san wani abu dangane da su, shi ya saka yake musu barazana, domin tun sati ɗaya da ya wuce na ga Ammu ta koma wata kala, amma in na tambaye ta sai ta ce min kawai dai sauyin weather ne. Tabbas barazana yake musu, amma da menene yake musu barazanar? Ya faɗa yana riƙe waist ɗinsa domin dai son yin wani tunani. Su ma duk faɗawa duniyar tunani suka yi, suna son sanin menene yake musu barazana da shi wanda har ya kai ga suna tsorata. Ƙyasta yatsunsa ya cikin tabbatarwa da gano abun da yake son ganowa ya ce, "Yes, da rayuwarsu yake musu barazana. In kun yi la'akari da Fuad bashi da wani abu da ya fi sakawa a cikin gaba face kisa, to ina da tabbacin ya yi musu barazana ne da rayukansu. Hajiya Turai babban aminiyarsu ce, amma ku tuna da irin kisan gilla da aka yi mata. Ku ba ku yi la'akari da irin kisan ba ne? A kafatanin 'yan ta'adda masu yin irin wannan kisan gillan, mutane guda biyu ne kaɗai suka saura. Da Joseph Ishaya, shugaban ƙungiyar AS, amma yanzu yana prison a can America, sai kuma Fuad Abubakar Daula da shi kaɗai ne ma yanzu yake raye. Shin ko kun fahimta?" Ya idda maganar one by one yake bin su da kallo. Da sauri ACP John ya ce, "Exactly, na fahimta haka, domin report ɗin Hajiya Turai ya yi daidai da wani tsohon report da aka yi Aka taɓa yin case ɗin shekara 2 da suka wuce. Ko da aka tsananta bincike nan aka gane Fuad ne wannan kisa. Tabbas su uku ne yake musu barazana da suke ƙin bin umarninsa, shine ya kashe ɗaya daga cikinsu, wato Turai. Tabbas Fuad akwai abun da yake son ya mallaka a cikin wannan gida, wanda shine yasa ya haɗa hannu da su Umma. To menene wannan abu? Ya faɗa yana sosa sumar kansa. Sahil da Salim da ke su ba ɓangaren su ba ne bincike, yasa suka yi shiru, suka yi paying attention ɗin suna sauraron abin da suka faɗa. Domin su ukun nan, CG Sudes, ACP Jawan, Sagar, sun iya bincike sosai, amma ko kama kafar LTG ba su yi ba, domin shi abu ma in ya hasa su a kwakwalwarsa yake ganin sa dar kamar ma a gabansa aka yi wannan abu. Su duka tsananta da kuma faɗaɗa tunaninsu suka yi. Ɗago kai CG Sudes yana faɗin, "Asara." Da sauri duk suka ɗago suna kallon sa jin abin da ya faɗa. Cikin gaskata musu abin da ya faɗa ya gyaɗa kai ya kuma cewa, "Blood, ka tuna lokacin da mistakenly ya harbi Asara, a tunaninsa kai ya harba? Ka ga yadda ya faɗi a ƙasa yana kuka sosai. Tun daga nesa nake kallon sa nan na fahimci tsananin soyayyar da yake mata. Zai iya yin komai a kanta, zai iya yin ƙoƙarinsa wajen ganin ya ɗauki abin da ya fi so sosai. Fuad makirin mutum ne sosai." Jin bayanin da CG Sudais ya yi ne ya sake tabbatar da LTG da abin da Fuad ɗin ya faɗa masa lokacin da ya je kwato su Umaisha a hannunsa. Cikin rashin ƙarfin jiki, dan ma bai wani gama samun ma sauƙi ba yau, ya ce, "Haka ne, kun san Fuad yana fitowa zazzafan time ɗin da muke US, yana fitowa zazzafa ta kurwansa na fito mata, amma ta hanyar ta kuma za mu kama shi a hannu. Na san yanzu duk inda hankalinsa yake yana kan ɗaukar fansa da kuma ɗauke ta. Ya kamata mu yi masa kyakkyawar shiri." Lokacin da yake maganar ya furta zazzafa ta, haɗa ido Sagar da ACP John suka yi, jin tsokana suke so mu faɗin. Zazzafa ta, au, aun zazzafarsa, zazzafarsa, galla musu raraye, ban san shirme fa. Sahil da Salim su ma dariya suka yi a lokacin. "Kaina ya soma min ciwo, za mu ƙarasa maganar tomorrow insha Allah," ya faɗa yana yin gaba ya bar su ma a baya, domin sun ga garin akwai hadari da alaman za a yi ruwan sama. Dama ba su dawo ma daga masallaci ba sai da suka yi isha'i. Ko da ya shiga falo ma bai tarar da kowa ba, amma ya samu su Kaltume suna jera abinci a dining. Ba tare da ya kalli inda suke bai furta, "A kawo mana namu." Haka kawai ya ce ya nufi part ɗinsa. Su kuwa da kallo suka bi shi. Fatima ta ce, "Allah mai iko, Kaltume, gaskiya na yadda da ake cewa mace na sauya namiji. Wai Tajuddin ne ya iya magana yanzu. Wallahi a iya rayuwata a gidan nan zan iya ƙirga sau nawa ma maganarsa yake magana. Amma tun da aka ɗaura aurensa da Asara ya soma magana, duk da ma ba sosai yake yin magana ba." Jera good flask ɗin da za a kai musu Kaltume ta ƙara sayi tana murmushi kan ta ce, "Ai dama haka ne, duk zafin mutum da zafin kai, muddin mace ta shigo rayuwarsa to fa tabbas sai ya kasance mai rauni, balle Tajuddin. Asara ce rauninsa, wanda ma tun kamun ya aure ta kowa ya riga ya san cewa ita ce rauninsa." Haka suka dinga hira har ta gama ta bi bayansa da abincin nasu. Bayan shigarsa part ɗinsa bai tarar da Asara a falo ba. Hakan ya sa ya leƙa bedroom ɗinta, tunaninta ko ma tana ciki. Hakan ya sa ya nufi nashe bedroom ɗin, a gaban mirror ya tadda ita tana ta tsaye a idanuwanta a lumshe. Hannuwanta akan shamulallen cikinta da ba za ta taɓa yin tunanin akwai yaro a ciki ba. Kuma har wata 6 kwata-kwata cikin bai nuna alamar akwai mutum a ciki ba. Shafa cikin nata take cikin yanayi na so da ƙaunar abin da yake cikin nata, ga wani irin ƙayatacciyar murmushi da take ta yi. Sosai yadda ta tsaya ya matuƙar burge shi, ganin ba ta juyo ba ne ya sa ya fahimci ko kaɗan ma bata san ma da shigowarsa ba. Zaro wayarsa ya shiga kyamara ya yi mata hotuna guda uku masu kyau kafin nan ya iso inda take tsaye ya manna jikinta da nashi. Zura hannuwansa ya yi ta ƙugunta ya iso kan hannuwansa da ta ɗaura a cikin nata, yana ɗan motsawa da ita a jikinsa kaɗan kaɗan. Babu wanda ya ce wani abu a cikinsu, haka suka kasance a wannan yanayi har ma na tsawon minti 30. Iska ne mai ɗan ƙarfi aka fara yi, windows ɗin bedroom ɗinsa da ke buɗe don suka fara rufuwa da buɗuwa da kansu, ga iska sai kaɗa labule yake. Haka iskan ya soma shigowa ɗakin, ga wani sanyi da yake tattare da shi da kuma ma ƙamshin ƙasa da alamar an yi ruwa a wani wajen. Wannan yanayi ne ya sake saka su.
Ya sake sa su shauƙin kasantuwa da juna. Shaƙar ƙamshin ƙasan ta yi, sannan ta sauke ajiyar zuciya, domin iskan da ake yi da kuma ƙamshin ƙasan sosai ya ratsa dukkanin sassa da gaɓoɓin jikinta. A hankali ya aza lips ɗinsa a kunnenta, ya sauke ajiyar zuciya da ta ji shi har a cikin tsakiyar kanta. Sake lumshe idanuwanta ta yi jin numfashinsa da kuma ajiyar zuciya da ya mata a kunne. Yanayin da suke ciki ba ta son wani abun da zai sa su rabu, domin dai ɗumin jikinsa yana warming ɗinta. Cikin natsuwa da kasala da wannan yanayi ya saukar masa, ya soma hura mata daddaɗan iska a cikin kunne. Matse hannuwansa da ke kan nata yayi. Matse hannuwan matse hannunsa da ke kan nata ta yi, ta matse jikinta, tana jin yadda tsikar jikinta yake tashi a sanadiyar iska da yake hura mata. Tajuju. A fisge fisge ta haɗa sunansa da ƙyar a rarrabe ta kira shi. Cikin kunnen nata ya furta, "Na'am zazzafar Tajuddin." Shagwaɓaɓɓiyar murya ya ji ya sauka masa a kunne, wanda ya sake ba da taimako wajen kashe masa gajiyayyar jikin nan nasa na faɗin, "Tajujuna ni kaɗai ba tare da wata ba ko?" Yadda take jan maganar da kuma narkar da murya ne yasa ya matsa hannuwanta da ke haɗe da nashi. A hankali ya ɗan raba jikinta da nashi, ya juyo da ita suna fuskantar juna, sai dai kanta a ƙasa. Yatsu biyu ya saka ya ɗago da haɓarta yana kallon fuskarta da ta lumshe oily eyes ɗinta. Eyelashes ɗinta ne da ya kasance gazar-gazar sai motsawa suke, alaman tana son ta buɗe idanuwanta. Tsurawa fuskarta ido ya yi shi kuma, kamar ma mai son gano wani abu akan fuskarta. Ɗayan hannuwa ya saka ya gyara mata gashin girar tata. Wani tsawa aka yi haɗe da walƙiya wanda sai da ya hasko har ɗakin nasu. Da sauri ta rungumo shi, ta zagaye hannuwanta a bayansa ta riƙe shi. Murmushi ya sake, shi ma ya ɗaura hannuwansa akan waist ɗinta. A kasalance ya furta, "Matsoraciya kawai." Sha ruwa ya soma sauka, nan garin ya kuma ɗaukan sanyi. A duk sanda ake ruwan sama ina so ya kasance ina ciki ina wanka, wannan yanayin yana burge ni, amma ciwo na ba zai bar ni ba. Ina son ruwan sama sosai, Tajuju. Shafa doguwar sumar ta yayi zuwa har inda ya tsaya yana cewa, "Ga 'yar ƙaramar dama, window a buɗe yake." Ɗago kanta ta yi a farfaɗan ƙirjinsa ta kalli fuskarsa da gaske. Yana kallon ta ya gyaɗa mata kai, sake saka shi ta yi ta soma tafiya. Sake sake shi ta yi ta soma tafiya ta window ɗin har ta iso ta zauna a bakin window. Ruwan da yake iska sai fesa ruwan yake yana taɓa jikinta. Ta zura ruwan yana sauka a hannuwanta, wani daɗi da farin ciki ne ta ji yana saukar mata. Ji ta duk wani zuba da ruwan yake yi a hannunta ta yi kamar wanda ma yake yana zuwa da wani sirri. In ruwan ya taru a hannuwanta haka za ta zuba a fuskarta ya gangaro jikinta, tana yi tana dariya kamar wata ƙaramar yarinya. Shi kuwa yana tsaye a inda ta bar shi, ya mamace da kallonta, yana kallon yadda take wasa da ruwa tana farin ciki cikin annashuwa. Sai da ta ji ta gaji da wasa da ruwan kafin nan ta miƙe daga bakin ƙofar. Jikinta na sanye da riga da siket. Siket ɗin dogo har ƙasa, rigar kuma ya ɗan tsaya a daidai cikinta, yana da doguwar hannu. Kayan na roba ne black color, sun soma jiƙewa sun manne a jikin nata. Tahowa ta soma yi kusa da shi, sai da ya yi saura kusan tako 5 tsakaninta da shi ta dakata da tahowar da take. Ta zuba masa idanuwa tana kallon fuskarta cike da farin ciki, ta saka hannuwa biyu ta ɗaura akan cinyarta kafin slowly ta soma jan skirt ɗinta sama har ya kawo daidai gwiwarta kafin nan ta tsaya da jan skirt ɗin da take yi, ta dawo da ƙafarta ɗaya daga ɗayan kuma ta ɗaga yana baya. Wanda ke gaba ta ɗan ɗaga shi kaɗan kafin ta soma zagaye inda take tsayen da ƙafarta da ke gaba kamar ma tana zana layi. Tana juyawa a hankali, hannunta duka biyu ta ɗaga su sama ta soma juya su a iska, sannan ta soma twerking da ƙugunta. Yadda take juya hips ɗinta ba za ka yi tunanin akwai ƙashi a ciki ba, musamman yadda take lanƙwasa ƙugu tana yi tana jujjuya ƙirjinta, ga kuma hannunta da ke sama tana juya shi. Haka ta soma wannan ƙwararren rawan nata irin na Indiyawa, sai dai so slow and sexy, domin a hankali take juyawa, duk wani gaɓa na jikinta cikin ƙwarewa take juya shi domin ta iya rawan. Don ko wata 'yar Indiya ma ba za ta nuna mata iya rawa ba, domin dai rawa ne, duk inda aka samu Sabriya to kankacce ta iya rawa iya rawa. Rawa ta fara yi tana lanƙwasa ƙugunta kamar wanda babu ƙashi a jikinta. Ga kuma ƙirjinta da take Bujujuwa take jujjuyawa kamar ma wata 'yar Indiya, haka take rawa, duk wani ɓangare na jikinta na juyawa kamar babu ƙashi a jiki. Tana rawan tana tunawa da rayuwarta da ta yi a baya. Ita rawa bata ɗauke shi a komai ba, actually ma it is her hobby. Tana samun nishaɗi mai tsanani a duk sanda take rawa, tana jin daɗi sosai. Jikinsa ta ƙarasa ta ɗaura hannuwanta akan waist ɗinsa da take twerking ɗin shi. Take twerking da shi. Ba na ce LTG kai. Mu dakata a nan wurin dai domin bana mood ɗin nan gaskiya. Ya kamata a ce an zo ana harkan nan da cikin daɗin rai ne ko? Saboda haka duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba. Kamun nan dinga ce muku ta ce ta yi haka, a hakan nan ba za ku gane ba. Mu yi kawai yadda muka saba ko in bayan na je na huta. Ina tunanin kaman ƙishin ruwa da nake ji ne shi yasa ma ai abin ya zama haka ko?